أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka mai taken rayuwar 'ya mace, daga nan gidan talabijin mai albarka AMB Hausa TV. Ni ce wacce za riƙa gabatar da wannan shiri a kowane lokaci insha Allahu. Maudu'inmu na yau dai shine mata ga tsarabar Ramadana. 'Yar uwata mace, ga tsarabobi, ga abubuwan da ya kamata a wannan wata kina gabatarwa. Kamar da yadda muka sani cewa shi azumi farilla ne ga kowane ɗa musulmi, ga kowane musulmi baligi. 'Yar uwa, kada ki yi wasa da damanki. A wannan wata Allah Subhanahu wata'ala yana karɓan addu'o'in bayin shi, kuma sa'an nan yana 'yanta bayi daga wuta. 'Yar uwa, farko dai ki kasance kina sahur, saboda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Tasahharu fa inna fi suhura baraka." Mu yi sahur, a cikin sahur akwai albarka a cikin shi. Kina sahur, kada ki ce: "A'a, ni bana iya cin abinci, waye mutu waye dawo." Idan kin tashi da asuba, ko ruwa ne ki samu ki sha, kada ki kwanta gari ya waye ki ta bacci. Na biyu, buɗe baki. Ki gaggauta buɗe baki. Ana kiran sallah, ki nemi ruwa ki sha ko dibino, da ke da yaranki da mai gidanki, kuma a yi sallah akan lokaci. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce mu jinkirta sahur, amma shi buɗe baki kuma mu gaggauta shi. Yar uwa, ki kasance mai yawaita addu'a a cikin wannan wata na azumi mai albarka. Allah Subhanahu wata'ala mai jin, mai amsa addu'an bayinsa ne. Addu'a huwal ibada, haka manzala Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Saboda haka duk wani damuwa da kike da shi a cikin wannan wata mai albarka, ki kai wa Allah kukanki, ki kai wa Allah damuwanki. Yar uwa, ki roki Allah, Allah ya yi miki. Idan damuwa ne tsakaninki da mijinki, ki roki Allah, Allah ya yi miki. Idan yaranki ne suna da wani matsala, ki roki Allah, Allah ya yi miki, Allah ya buɗa wa mai gidanki, Allah ya yalwata mishi. Idan kina da problem da uwar mijinki ko dangin mijinki, ki roki Allah, Allah ya sasanta kanku. Yar uwa, ki kasance mai taimako. Duk abin da kike da shi kar ki rena. Duk abin da kike da shi ki taimaka wa bayin Allah, ki taimaka ma wanda bai da shi. Duk abin da mijinki ya samu ya kawo miki, a wannan zamani da ake ciki abin duniya yayi wahala, kada ki rena, ki karɓi hannu bibbiyu ki sarrafa. Gari ya waye, ki tashi ki yi shara, ki gyara gidanki, komai dai ki yi shi tsaf tsaf, neat yadda ya kamata. Yar uwa, yar uwa, ki kasance mai tashi kina yin sallah qiyamul laili. Allah Ubangiji da kanshi yana yabon masu tashi da daddare suna roƙon Allah. Allah da kanshi yana cewa: "Waye mai buƙata ya tashi in biya mishi buƙata?" Saboda haka yar uwa, a cikin wannan wata mai albarka ki tashi ki roƙi Allah cikin dare, ki hana idon ki bacci, ki roƙi Allah, Allah ya biya miki buƙatunki. Kada ki yi wasa, kada ki yi sakaci, ki nema tuba. Idan kin san kina aikata wani aiki wanda Allah baya so, ki nema tuba, ki nema Allah ya yafe miki, saboda wannan wata wata ne mai cike da albarka, mai cike da ɗimbin yafiya a cikin shi. Kada ki yi wasa da daman da Allah ya baki. So yar uwa, waɗannan su ne shawarwarin da na baki. Don Allah a yi riko da su. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu a wannan wata mai albarka, ya kawo mana ƙarshen damuwoyinmu. Allah ya yaye mana wannan annobar ta tunkarin musulman duniya. Amin summa amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a mako na gaba.